Ita ma uwar tana cewa ƙarya take. Me yake faruwa? Cewa take wai ni mazinaciya ne, na je na yi zina in kawo mata kuɗi. Sai uwar sai ta ce mata Allah ya tsine miki maƙaryaciya. Sai ta ce ba dai ni ba. Wannan tsakanin uwa, na kira uwar na ce yanzu ke kika haifi yarinyar? Ta ce wallahi ta ce malam. Na ce to kin ga wannan tsinuwar da kike mata, Allah ya karɓi addu'ar, ta zama tsinanniya. Kin ga tana zagin kina zagin ta. Wallahi zage zage a waya ina ji in ga maka, ke dai ba za ki gama da duniya lafiya ba, ba za ki ga albarka ba, ke ce ba za ki gama ba. Har ce mata take yar iska uwarta. Sai ta juyo ta ce ita ce mazinaciyar, maza take kawowa gidan nan. Na gaya wa mai gidanta, ubansu ya mutu. Subhanallah. Ni dai na daɗe ban ga abin tashi hankali ba irin wannan. Haka nai iyayen da zan yi sulhunta suka ƙi sulhuwa. Wallahi nake gaya mu. To wani lokacin mutum zai furta kalma ya faɗe ta ga wani nasa ko ɗa ko ɗiya, baka san implication na kalmar ba. In Allah ya karɓa, su mala'iku daman suna bi, tunda kai uba ne kayi addu'a sai su yi amin kawai shikenan, ba ruwansu da me zai biyo baya. To ka riga ka tsine masa albarka, ba shikenan ba ya zama mara albarka. Wannan shine illar da ta sa malamai suka ce a daina tsinewa shugabanni. Idan ka ɗaga hannu ka ce shugabanka wane Allah ya tsine masa albarka, Allah la'ance shi, kuma yana shugabantanka, to sai Allah ya ce ya yadda ya karɓa ɗin, Allah ya tsine masa albarka, to ya za a yi maka abin alheri? Yaya za a yi tsinanne la'ananne ya maka mulkin da za ka ji daɗi? Ba zai yi ba. Ai kai addu'a ka ce Allah ya tsine mai albarka. To amma wanda ba sa ganewa sai su ce ai kare su ake yi, ai ana abin nan, ai ana abin nan. Ba haka ba ne. Wani abun zaka ce kada a yi shi saboda illar da zai iya haifarwa bayan abun ya faru. Ba wanda baya jin zafin yanayin da ake ciki na shugabanci marar daɗi da jagoranci wanda yake ana cikin yanayi marar daɗi. Amma fa halinmu ne bayi da kyau. Allah ya jarabe mu da mutanen da suka dace da mu. Ɗabi'anmu ba su da kyau. Allah ma ba mu bi shi ba yadda ya kamata mu bi shi. Ya za a iya haɗa mu da wanda za mu ji daɗin rayuwa da su? Kamar kai ne baka bi ubanka ba, baka bi mahaifinka ba, baka bi iyayenka ba, sai kuma kai tsammanin Allah baka ƴaƴan da za su bi ka. Wallahi duk wanda ya ci mutuncin iyayensa, ya saba iyayensa, bai yi biyayya wa iyayensa ba, kada ya taɓa tsammanin zai samu ƴaƴan da za su yi mai da'a. Su mu gyara halin mu. Kamata kunu walla alaikum, kamar yadda kuka kasance ake shugabantar da shugabanni akan ku masu ɗabi'a irin naku, masu hali irin naku, sai a sa su zamanto shugabannin da suka dace da ɗabi'arku da halinku. Ranar tashin alƙiyama mala'iku za su ce ha'ula alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala zalimin. Kalmar ashhad, suwaye al-ashhad? Wa yaqulu al-ashhadu, ashhadu mala ya ce wahidul ashhad shahid. Ashhad din jam'i ne, guda ɗayansa shine shahid, guda ɗayansa shine mai shahid. Kaman ka ce sahib ashab, shahid ashhad, sahib ashab. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد وهشام قال حدثنا قتادة عن صفوان بن محرز قال بين ابن عمر يطوف إذ عرض رجل فقال يا أبا عبد الرحمن أو قال يا ابن عمر هل سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول في النجوى فقال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يدني المؤمن كو يدنى المؤمن من ربه. وقال هشام: يدنو a maimakon يدنى المؤمن حتى يضع عليه كنفه فيقرره بذنوبه. تعرف ذنب كذا؟ يقول: أعرف ربي. يقول: أعرف مرتين. فيقول: سترتها في الدنيا وأغفرها لك اليوم. ثم تطوى صحيفة حسناته، صحيفة حسناته. وأما الآخرون أو الكفار فينادى على رؤوس الأشهاد: هؤلاء الذين كذبوا على ربهم. وقال شيبان عن قتادة: حدثنا صفوان. Malamin Imam Bukhari a wannan riwaya shine Musaddad ibn Musarhad ibn Musarbal. Musaddad malamin Imam Bukhari ne a nan, daga malamin sa Yazid ibn Zurai, sai kuma malamin sa Sa'id ibn Abi Aruba, sai shi kuma malamin sa Hisham ibn Abi Abdullahi ad-Dastuwai. Su biyu suka ce Qatada ibn Di'ama as-Sadusi ya zantar da su daga Safwan ibn Muhriz. Safwan ibn Muhriz ya ce wata rana Abdullahi dan Umar, shine Ibn Umar, yana yin dawafi a Kaaba. Ya je ibada, ya je neman lada, ya je dawafi na tadawu'i. Iz arada lahu rajulun, sai wani mutum ya bijiro masa kawai, yana cikin dawafi sai wani mutum ya bayyana gare shi, ba a faɗi sunan mutumin ba, sai ya kira shi da alkunyarsa. Su suna da ɗabi'a Larabawa, suna kiran mutum suna sa kai sunansa abuwa ne, abuwa ne, baban wane, ya Abu Abdurrahman, alkunyar Abdullahi dan Umar kenan, ko kuma ya yabna Umar, ya Ibn Umar. Bai ce Abdullahi ba, sai ce yabna Umar. Hal sami'ta annabiyya sallallahu alaihi wasallam, shin kaji manzo Allah sallallahu yana magana dangane da ganawa da za ta kasance ranar tashin alƙiyama tsakanin Allah da bayinsa? Shine fin najwa. Abinda ake nufi a nan, ya kai dan uwa, kowane mutum sai ya gana da Ubangiji. Duk yawan mutanen duniya ba wanda bai zai tsaya gaban Allah ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shine annajwa. Kowa sai ya tsaya gaban Allah, laisa bainahu wa bainahu tarjuman. Babu tsakaninka da Allah, ba dan tafinta, ba wanda zai wai fassara wa Allah abin da kake faɗa ko a fassara ma abin da Allah yake faɗa, da kai da shi. Wannan shine zai tabbatar ma lalle kai bawan Allah ne, kuma akwai mai kula da kai, kuma kana ƙarƙashin dokar wani ne. Yanzu kan mutum zai abin da ya ga dama, yanzu kan mutum zai faɗi abin da ya ga dama, yanzu kan mutum zai aikata abin da ya ga dama. Amma akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar haɗuwa, akwai ranar gamuwa. Kaji annabi yana magana akan gana wanda za a yi da Allah ranar tashi alƙiyama tsakaninsa da bayinsa? Kai dan Umar, kaji annabi yana magana? Shi kuma wannan mutumin a cikin filin dawafi ya tambayi Ibn Umar wannan tambaya. Na sha gaya muku a karatu, su fa magabatan nan kullum abin da ya dame shi, a ya dame su kiyamarsu ita ce ta dame su, lahira. Ba ni da kai ba, abin da ya dame mu duniya shine abin da ya dame mu duniya. Yaya za mu kare ta, ya za mu same ta? Su kuma abin da ya dame su lahira, lahira, mutuwa, hisabi, lissafi, bayani tsakaninka da Allah shine a gabansu. Abu Abdurrahman Abdullahi Ibn Umar ya ce ƙwarai kuwa, Sami'tu annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ai na ji annabi yana faɗa ga abin da zai kasance. Za a matso da mumini kusa kusa. Yudna ɗin nan ana nufin yuqarrab, yudna yuqarrab almu'min min rabbih. Za a matso da mumini ya zama yana kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Hatta yada alaihi kanafu, har sai Allah Ubangiji ya san ya masa wato sutura da rahama. Kalmar addunuwu da alkanafu wannan malamai suke cewa majazan, kamar wanda suke fassara haka din da majaz din. Abinda ake nufi wato Allah zai suturce mumini, zai lulluɓe shi. Wasu kuma suna fassara shi bi zahirihi, za a matso da bawa dab da Ubangiji, ga shi ga Allah. Wannan kuma shine yafi inganci. Allah zai ce da shi, kai kai ka aikata kaza, kai ka aikata kaza, kai ka aikata kaza na laifi na zunubi. Ya tabbatar masa da zunubin da ya aikata. Allah ce, ta'rifu zamba kaza, ka san kai laifi kaza rana kaza, ta'rif zamba kaza. Ba wannan zai ce a'rif rabb, zai ce na sani, na gane, na sani, na gane. Sau biyu. To sai Allah ya ce yau ne kiyama, to na rufa maka asiri, to na lulluɓe maka wannan laifin da kai, to ba zan kama ka da shi ba. Jama'a, wannan shine ake ce da shi gafara. In ka ji an ce Allah ya mana gafara, ma'ana laifin yana nan, Allah ya san da shi, sai ya kau da kai a kai, sai ya ce na yi maka afuwa, ba zan kama ka da shi ba, amma yana nan a rubuce. Sai Allah ya nuna maka zunubin da kai din. Yanzu da kake ji ana cewa ai Allah astaghfirullah, astaghfirullah, Allah ka yafe mana, Allah ka mana afuwa, Allah ka mana kaza. Na'am, duba ana faɗa ba a ce ai Allah ya yafe mana ko Allah zai yafe mana. Ai in ka je zaka ga zunubin, ai sai an nuna maka shi gashi nan duk tsiyar da kai, ka gigita, ka firgita, sai Allah ya ce ai mun yafe maka ai. To wannan shine abin da zai faru. Ibnu Umar ya ce a ranar tashin kiyama tsakanin Allah da bawa, za a zo da shi a nuna masa laifuffukansa da zubansa. Duk abin da ka sani na rashin gaskiya da ha'inci da cin amana da yaudara da ka aikata, wallahi sai ka gan shi. Ranar mali hadal kitabi kenan, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Wani littafi ne ake da shi da ake rubuta komai, bai barin ƙaramin laifi da babban laifi, komai sai an rubuta. Komai, ko kyafta ido kai kai wa wani rashin mutunci ko wani abu, sai an rubuta. Ko abin da ka shiga ɗaki ka ɓuya kai ba sabon Allah ba ne, kana ga ba gani ba kai. Ko abin da ka ɗauka da wayar ka kai ta rashin gaskiya ko wani abu, Allah yana kallo. Ko abin da ka ɗauka da alƙalami ka rubuta, Allah yana kallo. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, ahsaha. Allah ce wa wajadu ma amilu hadira, za su tarar da abin da suka aikata gashi a gaban su. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Ubangijinka bai zaluntan kowa. To wanda Allah ya rufa musu asiri, ya kaddara musu samun rahama da jin kai, za a zo sai an nuna maka zanubinka da laifin. In istighfarin da kai a duniya Allah ya karɓa, to a ranar kiyama ne zaka ga amfanin karɓan istighfarin. Sai Allah ya ce ka san zunubi kaza, eh. Ka san kai kai kaza, eh. Ka san kai kaza, eh. Dan Allah ya nuna maka gajiyawarka, ka tuno, kuma sai Allah ya yi maka riwaya ne a tuno, sai ka tuno da duniyar yanzu a lahira kake, amma sai ka tuno, eh, kai kai kaza lokaci kaza, kai kai wani zunubin duk ka manta da shi, ka murkushe shi, ka danne shi.
Wani abu ma wataƙila baka ma yi istighfarin akan sa ba ma, dan akwai laifin da ake ma ko istighfarin ma baka yi akai. To sai Allah ya ce wa ana satartuha laka fid dunya wa aghfiruha laka al-yawma. Na suturta ka, ban tona asirinka ba da kan laifin nan da kai a duniya, to yau ina yafe maka. Na'am jama'a, na'am, wallahi ina gaya muku akwai laifuffukan da muke wa Ubangiji da ba dan yana rufa mana asiri ba, ba a ya suturta mu ba, da wani ko magana ba za ka masa ba. Wallahi in aka gaya maka tsakanin wani da Ubangiji abin da yake yi wa Allah, wallahi wallahi malam ko sallama in yi maka ba za ka amsa ba, saboda mujrimi ne na fitar hankali. Duk yadda kaga ana wani abu na ƙulla rashin gaskiya, ka sani da ɗan uwanka ne aka yi. Kuma zai zo maka da riga mai kyau, ya zo maka da fuska mai kyau, ya zo maka da murya mai kyau. Amma da ba dan Allah yana rufe asirin laifuffukan mu ba, yanzu kai yanzu ana ganin zunubinka, ana ganin laifinka, kowa yana yawo da laifuffukan zunubinsa. Malam wani ai bai sai zo zauna cikin mutane ba yi. To shine wa ana satartu halaka fid dunya wa aghfiruha laka al-yawma. Na suturce ka a duniya, zan ainihin yafe maka a yau in maka afuwa. Ɗazu wani ɗan uwa yake bani labari, ɗazu ɗazu yake gaya mu, ya ce da idansa a Makka, a masallacin harami, ya ga mutum ɗan Najeriya musulmi ya ɗauki ƙur'ani yana karanta shi, yana tsafi da shi a cikin Makka a gindin Ka'aba. Kaga ga yadda ƙur'ani yake ko? Da ya zo karanta shi haka sai ya juya shi. Kawo ƙur'ani kuma, ba ni ƙur'ani guda ɗaya, guda ɗaya, yawwa. Yanzu ba ga ƙur'ani haka ake karanta shi ba? Alif lam mim tilka ayatul kitabil Hakim, ba ga shi ba? To da ya tashi tsayar, tun da tsafin da aka bashi juyawa ne, za a kifar da wani kenan, wani za a yi wa tsafi a kifar da shi, sai yake karanta shi a haka. Kun ga haka? Sai kai mamaki, ya ƙur'ani zai karantu upside down? To a haka yake karanta shi, a haka ba mamakin da aka ya za a karanta shi, to haka bokan ya ce a yi, kuma a kaikaice haka ya ce ganin idansa Allah ya nuna masa shi. To ba mamaki ba ne, zuwa suke su je su karɓo kwangilar cutar da wasu, ko yi wa wani sihiri, ko tozarta wani, ko tunanin kashe wani, ko halaka wani, ko karya arzikin wani, ko jefa wani cikin wata musiba, sai a yi tsafi. Yanzu tsafin ma na mutane har da ƙur'ani suke yi, sai karanta shi upside down. Akwai masu karanta ƙur'anin fa da ribas. An gane ribas? Mota ba akwai giyar gaba ba? Ba akwai ribas ba? To da ribas idan ya zo suratul Fatiha, daga walad dalin zai fara karanto ta, sai ya yi ƙasa. In ya zo suratul Baqara, daga ayar ƙarshe zai fara karanta. Kuma wai wannan wai musulmi ne. Wallahi malam suna nan barkace masu wannan abu. A wayata ɗin nan akwai abin nan takarda da nake da shi inda aka je aka yi wa wani wata mata sihiri a gidanta. Ka san ina aka samu abu? A ƙarƙashin kafar bene inda aka saka tayil. Yaya aka yi aka haɗa baki da masu gini da masu aikin gidan, aka ɓare wani guri wajen jajjona ƙarafunan nan na rila haka, sai aka zura layun da gurayen aka zuba su a guri, sai aka kuskure ba a toshe shi gaba ɗaya ba.
Sai ɗan hancin ledar sai ya fito. Yaya aka yi mace, ka san mata, an zo shara ana dube-dube, sai aka ga leda a kulle a ƙarƙashin tayil, kuma ga alamar da wani kaya a ciki. Aka ɓare aka buɗe, sai ga sunanta, sai ga sunan wane ne. Ta ce, "Malam, mun kasa samun zaman lafiya a gidan nan, bala'in da muke ta gamuwa da shi ya isa." Ta turo mun shi, gashi sunan naki ne. Wallahi a karmaka Allah malam, wannan ne ya wasu ayoyi ne a cikin suratu Yasin aka ɗaɗɗauko, sai aka bubbuɗe mi'ar, sai a buɗe ta, wane ne hakurin, sai a buɗe sai a rubuta sunan wane, sai a wani ɗige-ɗige, sai a zo aka yi bismillah, aka yi mata fuka-fuki. Bismillah ce fa, amma da fuffuke. Wallahi al'azim ga wani abun kamar shirwa shirwa, yadda ka san shirwa haka aka yi wani abu haka shirwa, kamar shirwa haka, sai aka rubuta wasu ayoyi da sunan mutumin da sunan matar da sunan waye da sauransu a ciki. Wannan ba John ba ne yake yi, ba Ojukwu ne yake ba, ba Emmanuel ne yake yi ba, ba Cecilia ce take yi ba. Ibrahim da Musa da Garba da Muhammadu da Sulaimanu da Dawuda ne. Don musulmi ne suke yi. Duka halinmu ne, shi yasa kuma ba za mu rabu da wahala ba in ba mu gyara ba. Akwai buƙatar malamai su ta karantar da mutane lokaci bayan lokaci, a rinka nuna musu haɗarin tsafi da sihiri. Wallahi lazim malam, kuma malam, mutane sun yarda da tsafin nan da sihiri, baka isa ka raba su da shi ba sai wanda Allah ya sa yana tauhidi, dan ba su yarda cewa baya yi ba. Kai ne kake da tauhidi da aqida kake ganin ƙarya ne, amma su a wajen su me gaskiya ne. Wani da cinsa da shansa da mu'amalarsa da kasuwarsa da ofishinsa da auratayyarsa da waye da sauransu kaza. Nan Abuja na je na yi lakca wata rana kwanaki baya akan abin da ya shafi harkar sihirce-sihirce. A masallacin da na yi karatu na gama, wani bawan Allah ya rubuto ya ce yana neman Allah ya fi masa, a yi masa addu'a Allah ya fi masa. Ya ce wallahi, ya ce wallahi malam, sihiri wallahi yana yi wa 'ya'yansa, yana yi wa matansa ma, ba wai wani ba fa da babu, a gidansa ma yana yi. Ya ce da ya ga abu biri-biri bai yi masa ba, kawai zai je kai su gurin boka, ya ce a murɗe su, a yi musu kaza. Wallahi 'ya'ya da 'ya'yansa da matansa, ya ce duk yana musu, ba sau ɗaya ba su biyu ba. Kaga in kana tsammanin cewa wani ne a gefe zai maka ko, to ɗanka ma zai iya maka. Wannan kan damun barkatai ma, sau nawa 'ya'ya suke zuwa su kai sunan ubansu su ce da Allah a naɗe mana shi. Ka wayi gari baka isa ka ba su umarni ba, sai Allah ya jefa maka tsoronsu, duk abin da suka ce ka yi sai ka yi. Kamar yadda mata suke zuwa su sa a yi wa mijinsu haka, a murɗe ka, a danne ka, tana faɗa sai ka yi. Wallahi kana rawar jiki za ka yi, kuma kai ɗin ne fa can kusga kanan kaya guda, amma wallahi sai yadda aka yi da kai. Sun gaba sihiri ne ayi. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ya rabbana, ya Allah, ka kare mu da karewarka, Allah ka tsare mu da tsarewarka. To duka waɗannan abubuwa shi sa manzo Allah ya ce ku yawaita yin istighfari saboda mu'amalolin ku na yau da gobe. Ya ayyuhan nasu tubu ila Allah wastaghfiruh. Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafararsa. Yace fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, kullun sai na yi tuba guda 100. Jama'a, annabi ya ce ku tuba, ni sai na yi istighfari 100 kullun, inji annabi, a matsayinsa na wanda an yafe masa, dan ya koya mun ya koya maka. Wallahi wani laifin da wata barnar ina gaya ma sai da istighfarin ne bala'in zai tafi, amma wanda Allah ya jarrabe shi baya tuba ya shiga uku. Kaka bini bini da ka samu guri kawai astaghfirullah, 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 ka tai a mota ne astaghfirullah, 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 a ɗakin ka ne a gida yi ta ragewa dan baka san ranar tafiya ba. A kasuwa ne astaghfirullah, astaghfirullah, a ofis ne astaghfirullah, astaghfirullah. Kana yi yana tafiyar da zunubi, yana tafiyar da zunubi. Annabi ya ce istighfari yana cin zunubin bawa kamar yadda wuta take cin auduga. Amma sai ka samu dace fa ka samu yi ma. Dan wani wallahi malam, wani ba za a bashi istighfarin ba ma, baya iya yi. Kuna ganewa ko?
Allah ya ce to wa ana akfiruha wa akfiruha laka al-yawm thumma tutwa sahifatu hasanati. Ibn Mas'ud ya ce sai a nade takadda ayyukansa. Ashe kowa yana da takadda ta aiki, takadda ta aiki, takadda duk abin da mutum yayi ana rubutawa, komi komi ana rubuta, ba abin da ba a rubuta, da wanda ka kulla a zuciya, da wanda ka aikata, da wanda ka sa aka yi, da wanda kai ka je kai da kanka, komai da na alheri da na sharri, komai rubutu ake. Allah maganin bawa kenan, full documentation, komai sai an yi documenting, komai sai ka gan shi. Ubangiji zai tsaye da kai a kiyama ya baka littafi zabgege maddal basar, zaka ga littafin ka iya gani. Sai Allah ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafin ka yau kayi wa kanka hisabi, ba sai na ce ma komai ba. Malam mutum zai ta karanta, ita karanta, ita karanta, ita karanta. Annabi ya ce man wajada khairan falyahmadillah, wanda aka tada kiyama ya ga alheri a littafin sa ya gode wa Allah. Wa man wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa, wanda ya samu kishiyar haka, ya samu littafinsa a cike da sharri da zunubi da laifi, kada ya zargi kowa sai kanshi. An yi mutuwa wata rana, an binne wani sahabi a cikin kabari. Annabi ya zauna, ya ɗauki wani itace yana caccaka ƙasa haka, kamar mutum yana tunani za ga yana wani abu, ko wasa da biro ko wani abu, yana caccakan ƙasa, yana caccaka ƙasa, sai aka ga hawaye yana ta zubowa a idan annabi. Ya daga kai ya ce limisli hadha fa'iddu, saboda wannan ranar nake ta gaya muku yi tanadi, irin wannan ranar nake jiya muku yi tanadi. Limisli hadha, wannan rana yau ga dan uwanmu nan za mu binne shi ba da komai, tsirara, ba yanda zai, yana son duniyar nan, gashi za mu sa masa ƙasa mu tafi mu bashi. Limithli hadha fa'iddu, saboda wannan rana, saboda wannan yanayi ku yi tanadi. Kowa ya tanadi, kowa ya tanadi na alheri, kar ka yi wa kanka tanadin sharri. Ka zo kai ta aikata tsiya a hana ka matuba, kwatsam ka zo ka faɗi ka mutu. Ta a naɗe sahifatu hasnati, sai a miƙa masa, ci ga ayyukan alheri, ina laifi ina zunubi, an yafe, ba komai. Allah zai ce mala'iku ku raka shi gidan aljanna. Ya rabbi ya Allah, ka samu cikin waɗannan bayan Allah da za ka yi musu afuwa, ka rufa musu asiri. Shi yasa Bahaushe yana da magana mai daɗi yake cewa Allah ka rufa mana asiri. Kaga wannan Allah ka rufa mana asirin nan, wallahi malam magana ce mai tsada malam. Sai ce wa ammal akharuna, amma sauran suwa al-akharuna, wanda ba musulmi ba, wanda ba mu'minai ba, ko fasikai ko al-kuffar kafirai, aw al-kuffar, wannan shakka ne na masu riwaya. Fayunada ala ru'usil ashhad, za a kiraye su, mahallin shahid kenan, ala ru'usil ashhad. To suwaye al-ashhad kenan? Ala ru'usil mala'ika. Fayunada ala ru'usil ashhad, ay fayunada ala ru'usil anbiya, ala ru'usil ashhad, fayunada ala ru'us ibadillahi salihin. Duk malamai sun fassara wa yaqulu al-ashhadu, ko dai a ce annabawa, ko a ce mala'iku, ko a ce salihan bayi. To za a kirayi mutum wanda ya yi laifi a wajen Allah a gaban jama'a gabaki ɗaya. Ana iya fassara sha da wannan haula alladhina kadhabu ala rabbihim, waɗannan su ne wanda suka ƙaryata Allah. Ala la'natullahi ala zalimin, ku saurara, tsinuwar Allah ta tabbata akan azzaliman Allah. Shaiban ya ce daga Qatada haddathana Safwan daga Ibn Umar. Wannan hadisin mun taɓa karanta shi a cikin al-mazalim, babin da yake magana akan wani ya zalunci wani, wani ya zalunci wani. Babu qaulihi ta'ala wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Wata aya wacce take da alaka da wannan aya, aya ta 102 a Cikin suratu Hud akwai ar-rifdul marfud, ya ce al-aunul mu'in, rafattuhu a'antuhu, tarkanu tamilu, falaula kana, yana nufin fahalla kana, sai utrifu fihi wa kanu mujrimina kenan. Utrifu ana nufin ughliku. Wa qala Ibn Abbas zafirun wa shahiq, zafirun wa shahiq ya ce sautun shadidun wa sautun da'if. To nan kuma me ke cikin kunshin wannan aya? Allah ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura, kamar haka ne kamun Ubangijinka yayin da ya kama al'umma, yayin da ya kama alƙarya, yayin da ya kama jama'a waɗanda suka yi laifi. Akhdhul qura kaman ka ce akhdhu al'umam, kama al'umma, al'umam salifa, al'ummomin da suka gabata. Wa hiya zalima, al'ummar da ta zalunci kanta ko ta yi zalunci. Wannan hala jumla ce haliya, wa hiya zalima, wannan al'umma din ta zalunci kanta, kana ta halata kauniha zalima, ta zalunci kanta. Duk wanda bai yi daidai ba ya zalunci kansa. Yace inna akhdahu alimun shadid, lalle kamun Ubangiji wajiya, wato yana da tsanani, yana da raɗaɗi, kamun Allah bai da daɗi. La ilaha illallah. Jama'a ku ji fa, Allah mai kamun da kansa yake cewa kamuna bai da daɗi, kamuna bai da daɗi. Alim, in yayi kamu sai an ji ba daɗi, kamar ka ce sa'ab, akwai wahala. Duk wanda Allah idamke shi sai ka tausaya masa. Malamai suka ce wallahi ko kafiri ne aka nuna maka shi gashi a cikin wuta, Allah yana masa azaba. Kafiri da ya ce wallahi malam, suka ce wallahi sai ka tausaya, ka ce Allah ka sauƙaƙa wannan bawan Allah. Kaga dai kafiri ne, in dai aka nuna maka ana yi ma azaba. To shine wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Kar ka bari Allah ya kama ka kawai, ana maka wa'azi tun yanzu. Kakka bari a kama ka, kakka bari a kama ka, an ja maka kunne, ka yi duk abin da za ka yi ka kuɓutar da kanka, ka kare kanka daga bala'in da za ka gamu da shi yawmul qiyamati, ka bi Allah. Inna akhdahu alimun shadid. Malamai suka ce a cikin wannan aya fihi tahdhirun azimun anil zulm, akwai tsoratarwa mai girman gaske dangane da zalunci. Ai da mun cewa yi wahiya zalima, ai bayani ne na zalunci. Ai duk wanda ya zalunci wani, ai Allah ya kama shi, ai shine ake bayani yanzu. Zaluncin na kafirci ne ko kuma na fasikanci ko wani abu, ko ma wanda ya zalunci kansa, ɗaiɗaikun mutane ko kuma jama'a gaba ɗaya. Shi yasa annabi ya ce ku tsoraci zalunci, kuma annabi ya ce az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah. Zalunci jama'a duhu ne ranar kiyama. Cuta, ka zalunci wani, ba sai na yi muku fassarar zalunci ba, kawai duk abin da aka ce wannan zalunci ne, zulmu kenan, wallahi duhu ne ran tashin kiyama. Kar ka bari ka zalunci wani, gwanda a zalunce ka kai ka je kana bin hakki akan a bi ka hakkin wani. Ya rab, ya rab, ya rab, ya rab, Allah kada ka ɗauki ranmu da hakkin wani akan mu, ya Allah. Allah ka ba mu ikon biyan hakkokin mutane a kanmu kafin mu mutu. Ya Ubangiji, wanda ba mu sani ba ko muka yi kuskure, Allah kai mai afuwa ne, ka kau da kai gabarinsa gare mu, kai mana afuwa, ka yafe mana. Amma tabbas lallai mai zalunci in Allah ya kama shi kamun mai tsanani ne, Allah ne ya faɗa da kansa, inna akhdahu alimun shadid. Shi yasa annabi yake cewa duk wanda aka zalunce shi Ya ɗaga hannu ya ce Allah ya isa. To take wannan duk ƙofofin da ake kai wa Ubangiji saƙo bubbuɗe su ake, fa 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 saƙon yake tafiya, babu hijabi. Kana cewa Allah ya isa an cuce ni, wallahi sai Allah ya ji wannan saƙon. Shi kuma Allah zai ce wallahi la ansurannahu walau ba'da hin, wallahi sai na taimaki wannan tunda ya ce ni na isa, ni ne zan bi masa haƙƙi, wallahi sai na taimake shi. Akram kallahu, da a ce mutane sun san haɗarin su zalunci wani, da suna ganin sa a aikace, to da ba su rinka cutar mutane ba. Amma wannan bayanin wa yake gane shi yau? Malam, ka duba irin yadda muke rayuwa a cikin zalunci tsagwaro. Malam, ka kusa ka ce in ba wanda Allah ya kuɓutar ba, duk wanda ya samu dama a kanka, in ba da gaske ba, ba mai tsoron Allah ba, wallahi sai ya cuce ka, ko ɗanka ne kuwa. In dai ya samu kafa, to in Allah ya sa da sai ya zalunce ka, kowaye. Sai wanda Allah ya kare, mai tsoron Allah shine ke tunanin akwai kiyama, ba zan shiga hakkin wani ba. Amma yanzu abin da ake gani zaluncin ma burgewa ne, ƙwarewa ne, ka iya cutar mutane, ce ka aiwa ne, aiwa ne, aiwa ne, kaza ne, saboda kawai zai iya zalunci. Hukuk, kuɗin mutane a hannunka ka riƙe ka ƙi ka bayar, hakkin mutane ya bi ta hannunka ka riƙe ka ƙi ka bayar, mu'amala ta shiga tsakaninka da mutane sai ka cuce su, an ƙulla amana da kai ka juya ka ci amana, an yi alkawari da kai ka yi yaudara, an zauna da kai ashe sharri kake nufi, burinka ya za ka cuci mutane ka rayu. To shi yasa malamai suka ce shi hukuncin zalunci tun a duniya Allah yake fara sakayya a kansa kafin a mutu. Kawai ka ajiye ka gani, ba dai ka cuci wani ba, wallahi sai ka gani a ƙwaryarka. Komi yanzu fa kasuwa za ka je za ka sayi wani abu, shi wanda za ka sai kayan a wurin sa so yake yi ya ribaci wautar ka ya cuce ka. Shi fa wanda ya zo ya mutunta ka zai sai kaya a wurinka, Allah Allah kake yi wawa ya zo ka cuce shi, kai murna yau ka ci riba, ka bugun hanci, ka ba shi mara kyau. Wani ya bugo mun waya ce akan kallon muna sana'ar aune-aune kuma muna da manya-manyan kaya a ajiye, malam an samu kuskure. Na ce me faru? Ya ce wallahi malam wake ne muka siye shi muka tara shi na miliyoyin kuɗi, ba mu farga ba mun sa masa magani, sai muka tarar da gaba ɗaya tsutsa ta cinye shi da ƙwari. Kuma gaskiya malam ba za mu iya haƙura da wannan kuɗin ba. Na ce to me yasa ka kira ni kake tambaya na inda ba za ka iya haƙura ba? Eh daman abin da za mu yi muna ci jayayya ne a kasuwa, kawai wasu sun ce a zo a ɗebe shi a ɗeko, muna da mai kyau a ɗauko kawai a juye shi gaba ɗaya, a juye shi a gauraye shi gaba ɗaya, a ɗebo ma'aikata a farke buhunan masu kyau da mara kyau ɗin nan, wannan mai tsutsa duk ya ɓata a ciki kawai a auna shi a sai da shi a haka a buhuna. Na ce wallahi haramun ne malam, yanzu asaran nan. Na ce a ajiyewa kai riba kake nema, ai kasuwa haka ta gada, dama haka kasuwa take, wata ran a faɗi wata ran a ci. To ka ɗauki wannan ababi na faɗi, wata ran kuma Allah zai ninka maka sama da abin da ka rasa. Ya za a yi da shi? Na ce in kun ga dama ku kai wa injin niƙa ya markaɗe shi, ku ba wa dawaki ko ku ba wa jakuna ko ku kai wa awaki in cikinsu bai zai kumbura ba. In kun ga dama ku je wani kogi ku je ku juye shi, in kun ga dama ku buga masa wuta ya zama taki a gonar wani, in kun ga dama ku ajiye shi ya ƙare, duk yadda dai kuka ga dama. Ai lokacin da za ku ajiye ai kaga ba ku nemi shawara ta ba. Ina jin su suna ta musu da wani yana cewa kai da Allah kai abin nan, abin nan kaza kaza kaza. Shi din yana da dan tsoron Allah, yana ga kara'i. Wallahi nake gaya muku, Kuma in taƙaice muku, wallahi tallahi in ba sa'a ba hakan za a yi, a ɗebo mataccen a zo a batar da shi a cikin mai kyau, kuma za a sayar da shi. Ka je ka biya kuɗi ka saya. Mutum yana sayan da abu bayi da kyau sai sayar maka, yana murna, sai ka je na ai na shigar da kayan na, alhamdulillah, ai kaya ya shiga, kai alhaji muna murna fa na shigar da shi. Shi bai yadda cewa wannan abun ya lalace abun nan ba. Wanda arna a ƙasashen arna, arna a kafirai tura wannan, idan abu ya lalace ya expire, zuwa suke su kai mota mota sabuwa kar, idan ta yi expire a wajen zuwa suke su nike ta wallahi, saboda su sun yadda da kar wani ya cuci wani. Mufa wani yana gaya mu, yana a wannan Amerika yake, ya ce wallahi kaya ne ya je zai siya, ya je zai siya da yawa, sai baturen sai ya ce masa kana da buƙatar kayan nan ne yanzu yanzu haka dole? Sai ya ce a kawai siya zan yi. Sai ya ce to ka bari kar ka siya, nan da wata mai kamawa farashinsa zai sauko. Bature ne ya ce wallahi malam, ya ce bari kar ka siya, farashinsa zai sauko, zai karye, in ya karye sai ka zo ka siya. Saboda su in an karyar da shi to shikenan kamar bonanza ne sai a zo a siya. Wannan kafiri ne ya gaya masa wannan. Wallahi malam, ya zo ya ɗauki wani kaya zai siya, wani abu zai siya, sai ce a'a, ya ce kawo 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 kawo. Ya ce me yasa ina son sa? Sai nuna mai, ya ce ai kaga ya dan ɓantare. Sai ce bara mu sai da wannan ba. Sai ya ɗauke, sai wulla shi a cikin sto, ya ce ɗauki sabo. Mu ko yanzu zuwa namu mu gyara shi mu aje shi meme abin. Jiya wani yake gaya mana anan, ya ce mai ne irin man toki, man gyaɗa ɗin nan, za su je su siyo su kawo shi, sai su zo su ɓaɓɓare shi a kasuwa, sai su je su ɗauko wani man, Allahu alam yaya wannan man yake, sai su gauraya shi, sai su sake ɗura shi. Duk suna da injinan da za su murɗe kan, su rufe shi, su yi packaging, su sa shi a kwali. Sai a zo ana ta ihu ana cewa kaza, ai wani kaza azzalimi ne. Azzalimin da suna da yawa, azzalumin suna da yawa. Azzalumi yanzu ba mutum zai ɗauke ka a daidai sahu fa, Allah Allah yake ka manta wayarka a ciki. Mashin ya ɗauke ka, ka bashi ₦50 ko ₦100, yana addu'a Allah sa ka bar waya, kana barin wayar ka zai ce alhamdulillah buƙata ta samu. Kun ji halin mu ko? To duk kusa wannan. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima. Wallahi inna nazlimu anfusana, muna zalunta kawukanmu. Wani yaro yake yin fatawa yake cewa, ya ce ai shi duk da babansa ya aike shi daman ya san abubuwa sun masa yawa, baya gane abubuwa, sai ya bashi 5,000 ya ce aje a sayo kaza, a ce ke ce da na tafi na je na yi sayan ya ma manta. Ya ce in samu canjin 2,000, in samu canjin 1,500, in samu kaza, in samu kaza. Yayi wata ran sai ya ji wa'azi, shine ya bugo ce da Allah malam yanzu ya za a yi da wannan kuɗaɗen, ni fa wallahi na yi shekaru wallahi. Wani ya bugo waya ce malam ina da mai gidana yana bani ajiyan kuɗi amma yana mantawa, yana da harkoki da yawa. Yace sai ce kai aje wannan miliyan 5 ɗin, wacce ajiye ta, sai bani miliyan 5 ajiye, miliyan 2 ajiye, wata miliyan 1 ta wani kaya ce ajiye ta, zan ma magana. Yace wallahi sai shekara 3 bai yi magana ba. Yace kuma wallahi ya manta, har ya mutu bai zai tuna ba. In issues abubuwa suka yi maka yawa baka tuna ba. Malam ya magana kuɗin nan? Nace ai kuɗi ba naka ba ne malam. Ya ka ji wai ya magana kuɗin nan, wai fatawa ake nema za a cinye wannan kuɗin. Kuna ganin zalunci ko? Wannan wanda ka yadda da shi ne ka amince masa ma. Ko mace ka ɗauki ajiya ka bata ka manta, da ta ga an ɗauki lokaci in ba mai tsoron Allah ba ce ai ya manta, sai su sarrafa ta yi abin da za ta yi. Na ce wallahi kuɗin ubanka ba kuɗinka ba ne, wallahi sai ya ma izini. Ka je ka nemi izininsa ka ce baba kana bani harka fa ina ana dan samun canji ina abun nan, sai ce a ba komai je ka, to ayan halatta mu, amma wallahi in bai baka ba sai ka biya shi a kiyama. Dan ko ba kai ɗaya ba ne ai ɗansa, in dai kuɗi ne nasa zaka amfana shi to dole ya zama sauran ma za su amfana, tunda ko ba kai ɗaya ba ne ba abi sai ya ware kai ya ta baka kuɗi bai. Haka za a yi. Nace ai ƙwarai ko da gaske. Ya rab, to shi matsalar zalunci akan makalla wani abu ne da dole sai ka biya mai shi.
Dole sai ka biya shi, saboda hakki ne na ɗan adam. Ɗayan biyu ne: ko ka biya shi a nan duniya, ko a je a ɗebi sallarka da ƙiyamun lailinka da karatun ƙur'aninka da salatin annabinka da sadakarka da waye, a ɗauka kana kallo a bar. Haka annabi ya faɗa, ya ce abin da zai faru kenan a kiyama. Ya ce akwai waɗanda za su zo da ayyuka da yawa, aikin lada da yawa, amma sai a zo a samu qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha. Yayi sallah, yayi zikiri, yayi karatun Qur'ani, yayi salatin annabi, yayi sadaka, yayi ibada, yayi na'am, rajul abid, mutum ne mai bautar Allah. Amma annabi ya ce kash, sai a zo a tarar a kiyama ya zagi wancan, ya zubar da jinin wani, ya ci dukiyar wani, ya shiga hakkin wani, ya taɓa mutuncin wani. Waɗannan gaba ɗaya zulm ake ce da su, zalunci, don hakkin wani ne ka ci. Allah zai ta cewa kuɗi ba ku biya, saboda a ranar ba kuɗi. Kuma ba za ka je ka samu wani a kiyama ka ce da Allah ina neman ka yafe mun. A duniya ne ake yafiya. Ko ubanka bai zai yafe maka ba a kiyama, wallahi. Babanka ya ga kayi masa wani abin da zai samu lada, za a ɗebo ladanka a bashi, wallahi bai zai baka ba. Sai Allah ya ce kuɗi ba ku biya, kuɗi ba ku biya, kuɗi ba ku biya. Malam, mutumin ne yana tsaye yana tagumi, ana ta kwashi ladansa da ibadarsa. Manzo Allah ya ce sai an zo an tarar da komai ya ƙare, ladan ya ƙare, ga wasu kuma a layi, su ma suna jira, ya Ubangiji, ni ma ina bin sa kaza, ni ma ya min kaza. Sai Allah ya ce to abin da za a yi, ku da ya cuce ku, ku ɗebo mala'iku, ku ɗebo laifuffukan mutanen, sai a me? Sai a loda wanda ya laifin. Wato abin da ake so a ce da kai, shi zalunci idan ka je kiyama, ko a biya da ladanka da kake da shi, idan babu ladan kuma zinan da wani yayi, zaluncin da wani yayi, zunubin da wani yayi, shi za a ɗebo zunubinsa a loda maka, shine an biya shi hakkinsa. Ya rage gare ka, kana da lada mai yawa ka shiga aljanna, ko baka da lada ka shiga wuta. Kenan wanda duk aka cuce shi, malam, ya yi haƙuri, zai karɓa a lahira. Wallahi malam, duk wanda ya shiga hakkinka, ka kwanta lafiya ƙalau kai baccinka, matuƙar baka yafe ba, kana zaune a kiyama za a zo a bi ka a ɗebo ibadarsa a baka. Kaga in ka samu ɗan tawaya ma, kaga sai a ɗan cika ta ma sai ka tafi. Annabi ya ce wannan bawan Allah haka za a zo a yi ta kwashe ladansa, sai an kwashe gaba ɗaya, ya zo kuma zunubin mutane a ɗebo a zuba masa, a wayi gari bai da lada ko ɗaya. Annabi ya ce wannan shine al-muflis, wannan shine matsiyaci. Sunansa me? Matsiyaci. Dan ce musu a tadruna manil muflis? Ku sahabbai kun san waye matsiyaci a kiyama? Suka ce ayo, ai al-muflisu fina man la dinara lahu wala dirhama, wanda bai da zinari, bai da dirhami, bai da taro, bai da kwabo, kamar yadda muke cewa ai wani matsiyaci ne, bai da kuɗi ai. Yace ba shi ne matsiyaci ba, wanda zai zo da sallah, man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa kaza wa kaza, ya zo da dukkan ayyuka na alkhairi, zai zo da su a ran tashi alkiyama, amma kuma gashi yana murna zai shiga aljanna, sai a ce dakata, akwai yan matsaloli na mutane akan ka, sai a zo ana biya, ana biya, sai an kwashe ladan nasa duka gaba ɗaya, a kwashe aikin alherin da ya ɗebo zunubin mutane a loda mai. Yace fa yutrah fi jahannam, sai a jefa shi a cikin wutar jahannam. Wannan shine matsiyaci, inji annabi. Me ya zama masa wannan zalunci? Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Wannan shine hakikanin fassarar inna akhdahu alimun shadid. Duba azumin da kai ta yi Litinin Alhamis fa, duba sadakar da kai ta yi fa, duba ka haƙura da dukiyar da kake so ka je ka bawa Allah, kawai sai a zo a ɗauka a bawa wani. To wannan illar zalunci kenan. Shi yasa annabi dan ya tabbatar mana da aiki a aikace, wata rana ya tashi ya miƙe ce ya jama'a, ya daga hannunsa aka ce jama'a, duk wanda ya san na taɓa zaluntarsa, don Allah ya zo ya rama zaluncin da na yi masa ko in biya shi. Wannan kafin ya bar duniya yayi shela, duk wanda ya san na taɓa zaluntarsa don Allah ya zo in biya shi, in dukansa ne ya zo ya rama. Aka yi shiru, sai wani ya ɗaga hannu ya shiga ni, ya ce bismillah, ya ce me na maka? Ya ce wata rana an zo kana shirya sahun masu yaƙi, ka taɓa zunguri na, masu tafiya yaƙi, sai ka zungure ni, ban ji daɗi ba. Sai annabi kawai sai ya cire mayafinsa haka, ya yaye gadon bayansa, ya ce rama.
Karama a nan duniya don ba na son ramuwar lahira. Malam, malam, kaga lahiran nan da kaga mutuwan nan da kake gani, wallahi malam, kada Allah ya kai ka ka gamu da Allah da laifuffukan mutane akan ka, bai da kyau. Kuma wallahi malam, gaibu ne zalla a cikin kiyama, gaibu, Allahu a'lam da abin da zai faru. Ya rabbi ka yafe mana, Allah ka samu cika da imani. Ya Ubangiji, ka ba mu ikon tuba kafin mutuwa. Allah ka azurta mu da tuba kafin mutuwa. Allah ka azurta mu da tuba kafin mutuwa. Haka annabi yake faɗa: urzuqna tawbata qabla al-maut, warzuqna at-tawbata qabla al-maut. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala al-qawmi al-kafirin. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma astur awratina wa amin rawatina wahfazna bima tahfazu bihi ibadaka as-salihin. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. يا ربنا يا حي يا قيوم، إنا نعوذ بك من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن نفاق المنافقين ومن شر الأشرار. اللهم احفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم اجعلنا من أصحاب الجنة. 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 اللهم اختم لنا بخير يا رب العالمين. اللهم اختم لنا بخير يا رب العالمين. اغفر لنا ولوالدينا ولأئمتنا ولمشايخنا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم لا تفتنا بعدهم ولا تحرمنا أجرهم. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.